Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan jaridar BRICS News ce ta rawaito cewa shugaban ƙasar Norway ya yi umarni da cewa kadarori da kuma dukiya da take ƙasar Norway mallakar ƙasar Isra'ila, wanda adadinta ya kai dala tiriliyan 2, ya ba da umarnin a daskarar da su, kar su ƙara motsawa, kuma a dakatar da dukkanin wani agreement da ke tsakaninsu da gwamnati na gwamnatin Norway da kuma Isra'ila. Ya yi bayanai masu yawa, inda a bayanan nasa a wancan lokaci ya riƙa bayyana cewa idan har Netanyahu ya sake ya shigo ƙasarsa, to zai kama shi, zai ɗaure shi. Kamar dai yana jaddada wancan hukunci na kotu da kuma irin abin da kotu ta yanke a kansa cewa wanted ne, don inda aka gan shi a kama shi. To irin waɗannan abubuwa, gaskiyar magana, a shugaban ƙasar Norway ya taro match, don ba lallai su ba shi amsa da baki ba, sai dai ya gani a idanuwansa, ko a kwance masa wuta, ko a sakan masa ambaliya, ko a kwance masa wata girgizar ƙasa ga mahaukaciyar girgizar ƙasa, ko a cuna masa wata mummunar wato zanga-zangar ƙasarsa, ko a ta harbe-harbe, ko shi ma ya hau jirgi ya mutu, ko ministocinsa a ga su ma sun mutu, sun yi haɗarin jirgi ko wani abu. Ba na jin dai zai kai nan da sati ɗaya ba tare da wata masifa ta faɗa ƙasar Norway ba sakamakon wannan magana da ya yi. Amma tun da ya yi maganar, na tabbatar da cewa ya fi ni sanin su, amma tabbas wannan abin da nake zargi da wahala bai faru ba, saboda matsiyata ne. Netanyahu baya wasa, bai taɓa wasa da maƙiyi ba. Jama'a, assalamu alaikum. Wanda kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara bayyanawa a wani statement ɗinsa da ya ga bayyana, gashi ma kuma ya rubuta a Twittersa cewa duk fa wannan ƙaƙaba haraji da ya taiwa mutane a kusan kowace ƙasa a duniya ya sa mata wannan haraji, to ya ce fa abin bai shafi zinariya ba, banda hada-hadar gwal. Ya auna ya ga hada-hadar gwal idan aka sa a ciki, to shi zai zama an yi isolating ɗin ƙasar Amurka gaba ɗaya akan harkar hada-hadar. Ya ga arziki ya fara zuwa wasu wurare, ya tabbatar da cewa ya tafka babban kuskure. Mutum ne yana yanke hukunci ba tare da ya tunani ba ko kaɗan. Shi kanshi sa harajin, ka sa ka cire, ka sa ka cire, ka sa ka cire, tattalin arzikin ba wa tattalin arzikin ƙasar da zai juri wannan. Tattalin arziki masanansa wanda suka san kimiyyarsa sun san cewa shi matsoraci ne. Ko ya ya ji matsa, to yanzu nan zai bari, ko ya ya ji firgici na wani abu, yanzu nan zai fara rikicewa. To ka zo ka mai da abu kamar remote ɗin TV, ka danna nan, ka danna nan, ka danna nan, kamar game. To dole irin waɗannan consequence ɗin waɗannan sakamako munana su riƙa biyowa, a ta samun mummunar asara kala-kala ana ta ganin ta. Wannan dole su riƙa shigowa sakamakon yin aiki da kai da hauka da matsin lamba da yake samu daga wani ɓangare. Kawai in ya zauna ya tunanin kaza, tunaninsa na lokacin shi zai amfani da shi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. To nan ma yamane mutanen Allah, wancan tayi da aka yi musu na kuɗi, an musu tayin kuɗi a biya ƙi yiwuwa, saboda sun ayyana cewa abinci da aka datse wa al'ummarsu, wato ‘yan uwansu musulmi mutanen Gaza, shine dalilin wannan rigima. To yanzu ma an ƙara ba su wani sabon zaɓi cewa idan sun amince, a kowace rana jirgi 60 zai wuce da kaya, ma'ana jirgi na kasuwanci zai wuce guda 60, su kuma za su bari a shiga da kaya har mota 600 kullum ta Allah cikin Gaza. To har yanzu dai mutanen Yaman suna tattaunawa su duba yiwuwar wannan al'amari. Kun ga da an zo ta ƙarfin tsiya abu ya ƙi yiwuwa. Aka ƙara zuwa ta ƙarfin tsiya da hare-hare abu ya ƙi yiwuwa. Guri dai ya zama ba la mahalatan dallai, ya zama Yamane sun mallake wannan ruwa, ya dantse, sun matse wuyansa, ya koma a hannunsu. An zo da kuɗi a ba su kuɗaɗe, cin hanci irin yadda suka saba, don duk duniya ba wanda ya kai Bayahude cin hanci. To sun zo a ba da cin hanci dan ba su ‘yan kuɗaɗe a wuce gurin, shi ma sun ƙi amincewa. To yanzu dai an zo da option cewa lallai Idan suka bar jirage guda 60 suka wuce a kowace rana, to su ma za a ba wa 'yan uwansu abinci mota 600 kullum su riƙa shiga. So wannan shine halin da ake ciki a yanzu na yamane suna duddubawa su ga yadda al'amarin zai kasance. To nan ma dai wani munafurci ne, wannan babban jami'i na diflomasiyya a Gabas ta Tsakiya na Amurka, wato Witkoff, yana tattaunawa ta musamman da shi da Prime Minister na ƙasar Qatar, wai akan tattaunawa cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan yaƙi na Gaza, sannan kuma a saki fursunoni gaba ɗaya. Da Amurkan da ita Qatar ɗin duka al'umma ɗaya ce. Wannan yaudarar da suke wa al'umma, al'umma duk sun gane hannu ɗaya ne gaba ɗaya, hannun daman da hannun hagun duka ɗaya ne, duka daga Amurkan da Qatar ɗin duk abu ɗaya ne. Wannan ne kawai suke wasa da hankulan mutane, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, al'ummar duniya sun gane su, sun fara fahimtar sharrin su, kuma al'umma sun fara gane makircin su. An san cewa jam'iyya ɗaya ce gaba ɗaya, shaidanu ne, tsinannu ne, aiki ɗaya suke, suna yin ƙoƙari ne iyayensu su tabbatar da cewa sun halakar da wayannan bayan Allah, kuma alfarma annabi ba za su yi nasara ba. Duk ƙulle-ƙullen da suke ta yi, kifi na ganin ka mai jar koma, sai sun ƙulla sai a ƙara ɓullo musu ta inda ba su taɓa tunani ba. Nan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake cewa Hamas cannot remain in Gaza. Hamas ba za ta wato yi saura a cikin Gaza, ma'ana ba ta wanzu a Gaza ba. Irin dai wancan lissafi, in ba a manta ba, na jiya wanda Netanyahu ya fitar da wasu principles guda biyar, ɗaya daga ciki shine a tabbatar da cewa an ƙwace makamai na mutanen Gaza, an kuma tuɓe kakinsu, sun cire kaki na soja, sun zama ba sojoji ba. To shine abin da Larabawa suka ɗauka, shine abin da aka ji kuma shi ma Trump yau ya karɓa. Wannan yana ƙara tabbatar muku cewa mahaɗarsu ɗaya ce, bakinsu ɗaya ne, ma'anarsu ɗaya ce, manufarsu ɗaya ne, aiwatarwarsu ɗaya ce, mashayarsu ɗaya ce, Allahnsu ɗaya ne, annabinsu ɗaya ne. Wannan Allahn namu da annabin namu ba shine nasu ba, manufar tamu ba ita ce tasu ba, addinin namu ba shine nasu ba. Salamu alaikum wa rahmatullah. To nan European Union ce, ƙungiyar Tarayyar Turai, su ma suke bayyana nasu ra'ayin cewa idan har shawara ta yanke cewa lalle sai an yi amfani da ƙarfin soja na NATO, ko in ce na European Union ɗin a cikin Gaza, to wannan yana nuna yaƙi fa gaba ɗaya ya ƙare. Ma'ana rubdugun da za su zo su yi, tattaunawar da ake ta yi, kamar hanzari ne ake ba wa mutanen Hamas. Idan har ba su yadda ba, to za su taho da ƙarfinsu gaba ɗaya su share wa'annan bayan Allah gaba ɗayansu, zama cewa gaba ɗaya an kawar da Hamas, babu ita, babu labarinta. Kamar yadda dama na faɗa muku, shirye-shiryen da suke yi ɗin kenan, wanda dama shine daftari na ɗaya a cikin wato manufofinsu, cewa su kawar da Hamas, su share Hamas, su share wa'annan bayan Allah na mutanen Gaza gaba ɗayansu, ya zama babu su. Wurin da suke buƙata dama sun ce gas ne a ƙasan wurin, kuma dama shine buƙatar da suke da ita a wurin. So wannan shiri, wai duk wani ɓoye-ɓoye da ake yi, wakilin Amurka da wakilan Qatar sun zauna, wayancan sun zauna a waccan ƙasa, wayancan sun zauna a waccan ƙasa, duka wannan wurin ne, nan gurin ake son a zo. Kuma an zo, insha Allah za su game da Allah a gurin, kuma zai nuna masa lalle akwai shi. Kuma na tabbatar da cewa za su faɗi domin lokacin faɗuwarsu ne, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. Nan kuma Prime Minister ne ko Foreign Affairs na ƙasar Spain yake cewa dole European Union ɗin dai, ita dai wannan ƙungiyar Tarayyar Turan, ta ɗauki mataki na gaggawa akan kare ƙasar Isra'ila ko dakatar da ƙasar Isra'ila akan mummunan abin da take shiri na wato faɗawa wato yankin Gaza da kuma ƙoƙarin kawar da Hamas da suke ƙoƙarin yi. Wannan kamar abin da suke shirin yi ne wanda da hannunsu za a yi wannan aiki.
Kuma shi yake ƙoƙarin proclaiming, yake watsa wa duniya cewa kamar yaɗa wa duniya ɗabi'arsu da halinsu yake so ya yi, wanda hakan manufa ce tasin gaba ɗaya na ƙoƙarin shiga. Ina nufin, na ce gaba ɗaya, ina nufin European Union ɗin da kuma NATO baki ɗaya akan wannan aiki. Sun kai abin European Union ne saboda a samu popularity da kuma yawan mutane da ƙasashe, ya zama ba magana ce ta Isra'ila da Amurka kaɗai ba, magana ce ba ma ta NATO kaɗai ba, magana ce ta ɗaukacin mutanen duniya ba gaba ɗaya. Ya zama an samu wani yanayi da zai zama cewa kamar Hamas sun zama wasu tsageru da sun fi ƙarfin kowa ko ba sa jin magana kowa a duniya sai waɗanda suke tare da su a bayansu. Wannan abin shine policy ɗin da suka wance siyasar da suke shigo da ita, wanda kuma na ƙara tabbatar muku da cewa shiga Gaza da ƙoƙarin ƙwato ko ƙoƙarin tunkarar mutanen Hamas abu ne wanda abin da ya faru a baya, abin da ya faru a bara, to fa shine zai ƙara faruwa a yanzu fiye ma da wannan. Shiga Gaza ba ƙaramin masifa bace da bala'i a wurinsu. Su shigo Gazan su yi irin abin da suka ce za su yi a baya, ai sun nufa irin wancan ɗin a baya Allah bai ba, suka ƙara nufa Allah bai ba, wannan ɗin ma hakan za su zo kuma su kwashi gawawwakin su kuma su ji kunya, domin yanzu faɗin ƙarshe ne insha Allah za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan kuma shugaban ƙasar Amurka ne Donald Trump yake cewa ya ɗage wannan takunkumai na ƙarin wato haraji da ya sa wa ƙasar China akan shigo da kayayyaki cikin Amurka daga nan har zuwa kwana 90, wata 3 kenan. Wannan takunkumai dama ba manta ba sanda ya faɗa na ce muku ba za su iya ba, saboda sun rayu ne ko suna rayuwa ne da ƙasar China. Ta riga ta yi ƙarfin da ba za su iya rayuwa ba tare da ita ba. Amma har za su shirya rayuwa ba tare da China ba, to kamar ba yanzu ba, sai sun ɗauki aiki na shekaru masu yawa sannan su iya tsayuwar ƙafafuwansu ba tare da China ba. Duk ƙasar da ta ce ma ta iya wanzuwa yanzu a ƙasar duniyan nan ba tare da China ba, ai sai dai irin su Iran ɗin wanda suke iya samar da komai nasu a cikin gida, saboda takunkumai da aka saka musu ya sa sun samu cikakken iko da kuma damar mallakar komai da kuma sarrafa komai a cikin gida. Wannan in ba irin su ba, wato ba na jin akwai wata ƙasa in ba irin su Iran, irin su North Korea. Ita kuma Iran ta samu wannan damar ne saboda Allah ya bata dukkanin arziki, dukkanin abubuwan da za a je a nema a haƙo a wata ƙasa kusan duka Allah ya danƙa mata ya bata. Saboda ko China ba ta iya rayuwa irin ta Iran saboda ba komai take da shi ba, ta da mai, ba ta da gas, ba ta da abubuwa da yawa, ba ta da ma'adanai, ba ta da abubuwa. Ita ko duk tana da su. Duk abin da kake nema Iran tana da shi, akwai gurin da za a je a haƙa a ciro shi kuma a sarrafa shi a maka abin da kake buƙata da shi. So shi yasa ta samu wannan damar ta tsayawa da kafafuwanta kyam ba tare da dogaro da wani abu ba. To yasa to Amurka ba ta iya wannan aiki ba, dole ne su sassauta wayannan al'amura so in dai suna son su rayu kuma in suna son komai nasu ci gaba da tafiya. Dogaran da Amurka take da shi akan China ko kaɗan bai kai rabin rabin adadin dogaran da China take da shi akan wato Amurka ba. Amurka tana iya canza akalar al'amura da yawa, sorry, China tana iya canza al'amuranta da yawa. Akwai abubuwa da yawa da za ta iya neman alternative a kansu, ba sai ta hulɗa da Amurka ta ɓangaren kasuwanci ba, duk da tana da kuɗaɗe masu nauyi da ake hada-hada na kasuwanci mai yawa tsakaninsu, to amma za a iya shifting. Ba zai yiwu a ce dan ba ƙasa kaza kuma ba za a yi kasuwanci ba, amma ita Amurka ba za ta iya rayuwa ba tare da China ba saboda ta jingina kusan komai nata da China. Manya-manyan kamfaninnikan kawai kasuwancin ake yi a cikin Amurka, amma masarrafan mafi yawansu suna can China. To shine dalilin da yasa idan ya sa takunkumin to ya sa wa masu shigowa daga China, sannan kuma asalin arzikin na waye? Na 'yan ƙasar ne, 'yan Amurkawan ne. Mama misali kamar ka ce ba Amerika iya da kamfani sai ya ɗauke masana'antar, misali a ce iya da kamfanin mota sai ya ɗauke gurin sarrafa motar, wato ma'ana maƙeran motar, sai ya kai ta China. Amma duk hada-hadar da za a yi na oda da komai a nan Amurka za a yi. To sai ya kasance cewa ka ƙaƙaba wannan haraji, to zai zama kenan duk sanda wancan mutum zai kwaso kayansa daga China, wancan ƙerarrun motocin za a shigo da su Amurka, ai za a ga cewa daga China za a shigo da su, za a ƙaƙaba masa haraji. To wannan harajin wa zai taɓa? Zai taɓa asalin 'yan ƙasar ne da kuma shi asalin mai ƙasar.
Shi wancan da yake mola mota, mutanen sun samu ayyukan yi, kuma tattalin arzikin su iya na iya ci gaba da haɓakuwa. In kenan in muka kalli wannan lissafin, za a ga takunkuman wa zai cuta, zai cuci tattalin arzikin Amurka ne.